Barka da zuwa tashar MDTV Hausa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, ko barkan ku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Godiya ta musamman ga makallata tashar MDTV Hausa tare da ni mai gabatarwa Salisu Ebel. A halin yanzu masu kallon mu, idan kuna bibiyar mu tashar MDTV Hausa, muna kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar ta Kannywood, kai har ma abin da ya shafi labaran duniya gabaki ɗaya. Lokacin da tsufa yake zuwa, lokaci na ƙara ja, muka hangi mahaifiyar Maryam Booth, wadda take ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood, wadda ake mata laƙabi da Zainab Booth, Zimama. Zainab Booth, wadda aka mata laƙabi da Zimama, ita mahaifiya ce a gurin Maryam Booth. Maryam Booth jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda aka daɗe ana damawa da ita a masana'antar ta Kannywood. To, Zainab Booth, mahaifiyar Maryam Booth, ta daki tsufanta, ta daki lokacinta, inda ta yi murnar zagayowar shekarun haihuwarta wanda ake masa laƙabi da birthday. Happy birthday to you, Zainab Booth, inda muka hangi jarumai a masana'antar Kannywood da 'yan jaridu da ke jihar Kano inda suka ziyarci wannan taro na wannan biki. Jarumai dama a masana'antar Kannywood sun halarci wannan taro na wannan biki. To, abu na maganin akwabe mu, in ji Maryam Booth, jaruma a masana'antar Kannywood wanda ka sani da Dijangala, inda ta wallafa wani hoto a shafin nata na Instagram inda take cewa, "Happy birthday, happy birthday to you, my mom. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya jari tsufanki." Ai kuma da kaga zarin zai kala da yadin, in ji jarumar Maryam Booth da ta wallafa a shafin nata na Instagram. Haka zalika jarumar Maryam Booth ta wallafa hoton tare da ita mahaifiyar nata a shafin nata na Instagram, inda ta rungumi mahaifiyar tata take nuna farin cikinta, take nuna masoyanta cewa haka zalika idan kaga wata ai kaga zara. Masoyan Maryam Booth suka ƙara da cewa, "Wallahi mu ma muna taya ki da farin ciki, Ubangiji Allah ya da tsufan mahaifiyarki." Haka zalika muka hangi jarumai dama su ma suna wallafa wannan hoton a shafukan nasa na Instagram inda suke taya Zainab Booth, wadda ake mata laƙabi da Zimama, ta yi murnar zagayowar shekarun haihuwarta. Haka zalika shi ma Ramadan Booth ya ne a gurin Zainab Booth, wanda suka kasance a gida ɗaya tare da shi da Maryam Booth, kuma suka kasance jarumai a masana'antar Kano wanda ake damawa da su a halin yanzu. Maryam Booth ta ƙara cewa, "Ina yawa dukkanin ilahirin masoya na fatan alkhairi da ke faɗin duniya gabaki ɗayan su, sannan ina yawa kowa da kowa fatan alkhairi, musamman ma wanda suka ziyarci wannan biki na mahaifiyata. Allah ya saka da alkhairi." Jarumar Maryam Booth ta ƙara da cewa, "Happy birthday, my mom, happy birthday to you. Ubangiji Allah ya jali tsufanki, Allah ya ƙara nisan kwana. Happy birthday to you, my mom, wallahi ina son ki. Haka zalika masoyana su ma suna miki fatan alkhairi tare da cewa Allah Ubangiji ya tsufanki ya ja da nisan kwana." To, kada da kuma tare kuna tare tashar MDTV Hausa domin ci gaba kawo muku ingantattun labarai kai tsaye daga masana'antar ta Kannywood. Mu ma haka zalika tashar tamu mai albarka, tashar MDTV Hausa, tana miƙo miki saƙon gaisuwa da cewa Ubangiji Allah ya ja da nisan kwananki. Kada dai kuma ta MDTV Hausa ta ku ce.